Ka sa silent ɗin ku? Ya ilahi. Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, sannun mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da mutane mabambanta. Kamar da aka sani dai, Jamilu Baushe sunana, ɗan autan malama na garin Katsina. In yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV, za ku gan mu a TikTok, a YouTube, a Facebook, insha Allah. Kuma kamar da ake gani dai, yau koman mu ta yi nutso cikin babban teku kuma ta kamo babban kihi. Amma dai kai in cika ku da ɗumi, an ce waƙa bakin mai ita ta yi daɗi, don haka sai ku biyo mu sannan a hankali don jin tare da wa muke. Malam, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Muna baka barka da zuwa, Jamilu. Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah, malam.
Ya rayuwa?
To alhamdulillah, mun gode Allah. Malam, al'adar wannan shiri, idan mutum yau ne ya fara shigowa, za mu so mu ji ɗan tarihin rayuwar shi ko da a taƙaice ne. Za mu so malam ya faɗi sunan shi, ya faɗi shi ɗan wace unguwa ne, da kuma ɗan tarihin 'yar gwagwarmaya da aka ɗan yi ta rayuwa har lokacin da Allah ya kawo ka a wannan ƙadami, ko da a 'yan mintuttuka ne kaɗan.
Eh, gwagwarmaya a rayuwa dai akwai ta. Kuma an sha ta. Kuma an yi ta bula adada. An haɗu da mutane kala-kala. Ka san ita rayuwa za ka haɗu da mutane iri-iri. Da wanda zai so ka, da wanda zai nuna bai san ka. Saboda ita rayuwa tana zuwa da ƙalubale da babi-babi. Sai ga ni, sunana dai, afuwan, sunana dai Aliyu Isa Saulawa. An haife ni a unguwar Saulawa. Sunan babana Isa, sunan mamana Fati. Kuma Allah ya mai iyaye na rasuwa. Babana ma dai tun ina ɗan yaro.
Duka ɓangarorin guda biyu.
Duka ɓangarorin, ba uwa ba uba.
Ba gabas ba yamma.
Ba gabas ba yamma, ni kaɗai ne ƙwallon ƙwal. Haka rayuwar ta zo.
Na'am, haka.
To kuma ana cewa Allah bai barin mutum ba ɗan jagora.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
To da Allah kuma ya wannan ikon, sai yo mu da nasibi wanda bai ban mu haka ba muka ɗaga hannu ko mu je gaban wani ko wani mu ce ya zani.
Ai ta roƙe-roƙe ko ai ta gaganiyar rayuwa.
Sai muka yi amfani da tarbiyyar da iyaye suka bamu. Kafin su tai, sai muka yi ma Allah godiya, kuma sai Allah ya taimake mu akan wannan tarbiyyar. Sai muka je inda Allah yake so mu je. Taimako mai ƙarfi, ba wurin wani muka je ba, ba wai duka muka yi ba. A'a, Allah ya ce bari in taimaki bawan da ni na raba shi da bangon shi.
Gaskiya ne. Bangayen shi dai, malam.
Bangayen shi ma, to tunda duka ba ku yawa.
Duka an raba bangon gabas, bangon da yamma
Tunda in yanzu zan ce bari in yi na hanya, in zan ta tahiya, sai dai yan uwa ɓangaren wurin uwa ko uba wanda ya tuna da ni ya ce ya kai wani kana ina, zan ce ina gari kaza ko na je yin wani abu.
Ɓangaren wurin
Kuma alhamdulillah mun tsinci kanmu a wannan hulɗa. Mun tashi, zan ce a Katsina akwai wasu mutane a rayuwa wa'anda zan ce Allah ya saka masa alkhairi.
Na'am. Amin.
Sani na yi masu, sani na da ne masu, na ji daɗin sanin da ne masu a rayuwa. So lokacin da na fara waɗannan, ni yanzu a rayuwa ban ma taɓa tunanin ni zan fara wai aiki na ba da magani. Ka san akwai ɗubbu, akwai tsubbu, akwai kuma kawai wanda kawai Ƙur'ani mutum ya karanta zai taimaki mutane.
To malam, wa'annan abubuwan ko za a ɗan bambance mu su ko da Ƙwararren lokaci ne.
Abin ya ake nihi?
Ka ce akwai ɗibbu, akwai tsibbu, akwai wanda kuma shi Ƙur'ani ya karanta zai dinga ba da taimako.
Akwai ɗubbu, akwai tsubbu, Yawwa, kawai zai je ya rubutu ne ba da taimako.
To
Kuma kowanne dai kalmar ɗaya cewa zai ba da sa'a.
To malam, tun da wannan ruhayyen zance ne irin naku, ya kamata masu Yau a ɗan yi masu fashin baki da za su gane.
A buɗe ba. Fashin baki akan wannan.
Menene ɗibbun nan, menene tsibbun nan, menene kuma wa'in wanda ya yi Ƙur'ani?
Yawwa, ita ɗubba daban, tsubba daban. Ɗubbu shine sanin itace.
Na'am, magungunan itace.
Wanda Magungunan itace. Wanda duk matsalar da za su zaka ci ice kaza da ice kaza, in an haɗa zai bada magani kaza. Shine zaka yi tsantsagwaron sanin ilimi.
Shine ɗibbu Wannan.
Sai sa akwai wanda zaka ga tsantsagwaron malami ne shi, ya san itace, ya san iccen da zai haɗa ko da wani zai ma wani abu ne. Akwai kuma wanda ya ga a shi kawai iskan tsantsagwaron shi tsibbin kaɗai ya sa gaba.
Shi iskoki
Iskoki ne kawai zai kira su ya masa hidima, su mai hidima. Akwai kuma wanda malami ne cikin Qur'ani zai diba, ya san baki na Qur'ani, duk abin da ya diba ya gani zai iya ɗauko shi ya baka ansa.
Ya san ayoyin da za su
Ya san ayoyin da zai hada da wannan aya da wannan aya za ta hada ma magani kaza, ya san ta inda zai Yawwa, sai ce to a bashi kaza, ko mai neman haihuwa ko wannan.
Kila wannan ya zo da ciwon zuciya ce a rubuta
To sai sa zaka ga wanda ya karanci Qur'ani daban, wanda ya san itace daban, wanda ya san ɗubba daban, amma duk me ana kiran su da kalma daban, amma kuma kalmar wannan daban, ta wannan daban, ilimin wannan daban. Ai kamar ilimin taurari ne, da wanda za ga yana watsa wuri da wanda yana watsa taurari. Kaga wuri zaka iya cewa iska ne.
To wuri irin yan wuraren
wanda zaka watsa haka, to iska ne zaka nema. Ita ko ƙasa ɗiba ta zaka yi lakadan ba ajalan ba. Sai dai yanayin taurari su juya, amma ba zai yi ka buga ta ba, sai dai kuma in baka iya ta ba. Ita gaskiya ce kawai in ka iya.
Kayya, wato ita dai in dai ka buga ta kuma ka bada labari, to wannan labarin da ka bada ana da yakinin cewa wannan labarin da ka bada zai tabbata.
In Allah ya Tabbaci ne.
Na'am.
Dan ni akan haka har dakta amma.
To malam, kafin mu zo a nan, dan dama na so in tambaye ka, dan na ji raɗe raɗin cewa an baka dakta na bugun ƙasa. Kafin mu ji waye ya baka daktan, ya aka ka zama daktan, zan so mu ji, ka san ita rayuwa ɓangare biyu ne, akwai nasara, akwai kishiyar nasara, ƙalubale.
Ƙalubale.
Daga lokacin da aka fara wannan harka, bayan mahaifa sun rasu, an tsinci kai cikin hidindimin rayuwa, kuma sai aka kwatsam bari a dawo a hau bisa wannan tarbiyyar da suka ɗora. Shin wani irin nasarori aka samu? Akwai nasarori da zaka iya ba mu labari ko misali wanda aka samu a cikin wannan harkar?
Gaskiya suna da yawa.
Ina misali, ko da ƙwara biyu ko uku misali.
Suna da yawa. Saboda a wannan huɗe na yi sai hili nawu wanda zan ce da kuɗi na na hidda na saye shi.
Ba wani ya sai maka?
Ba wani ya sai man ba. A wannan hudda kuma sai da na aje mashin na hawa kwara shidda. Duk wanda ya san ni ya san ni da su.
Magana gaskiya ne.
Sai da ta kai in na aje wannan mashin din, wannan zan hau.
Hayya, kuma duk suna nan wuri guda.
Duk suna nan wuri guda.
Hayya, Gaskiya ne.
Wallahi kwara shidda. A wannan hudda sai da ne waya ta amfani mai tsada, wayar da zan yi alfahari da ita, sai da ne kwara biyu duka ba karama.
Malam, a cikin mutanen da ka taɓa yi ma aiki daga sanda ka fara zuwa yau da muke maganan nan, akwai wanda ka taɓa yi ma aiki ya ji daɗi, ya yi maka wata gagarumar kyautar da har yanzu da nake maka maganan nan ta zo maka a rai?
Gaskiya akwai.
Ina misali?
Suna da yawa ma.
Ina misali?
Dan ni zan iya hidi a wannan aikin.
Ko da ba ka kama suna ba, amma menene kyautar da ya yi maka wadda ya ji daɗin abin da kai mai, shi ma ya kyautata ma da wannan kyauta?
Gaskiya akwai.
To ina misali?
Suna da yawa.
Ina misali?
Idan na je garin Zaria, zan iya cewa to a nemo man Mansar. Idan na ga Mansar, Inna lillahi wa inna ilaihi Ni yanzu ko wani na tura na ce ya te Zaria, in dai na bashi lambar Mansar, wallahi in dai rana zai ci 50,000 sai an mai ita.
Kana jin daɗin hulɗa da shi? Kana da masauki in ka je? Kenan yanzu in tahiya ta kama na Zaria, malam, na zai aiki.
Baka da matsala, waya ɗaya zan baka in ce Mansur ga ɗan uwana na, wallahi in 50,000 zaka ci da rana ban da wannan matsala.
Na'am. To bayan Mansur sai wa, malam?
He in te Kano kuma. Idan na je Kano, zan nemi Hajiya Mardiya. A ita wannan gaskiya alkhairin da ke tsakanina da ita wannan zan iya cewa sai Allah.
Ta zama uwa.
A ta zama gaskiya. Saboda ta silata zan fara cewa ta silata na fara ƙetare gari. Sai ga shi Ƙetare ƙasa ma gaba ɗaya.
Ƙetare gari ko ƙetare ƙasa? Ƙetare ƙasa.
Tunda ta silar wannan matai zan iya cewa a arewa, a arewa duk garin da ka haɗi ma, in dai arewa ce, zan gaya ma mai gira sahihi kwara ɗaya wanda ban jin kunya in ina gaban shi. Wanda aiki ne mai ya ji daɗi yake marmarin ya ƙara gani na. Da akwai wanda da yawa ma in ba ni ne masa lamri ba, wallahi ba su yadda.
Kayya.
Duk yadda za a je a dawo, ni da in za su kira.
Malam, a ɓangaren ƙalubale, wani ƙalubale aka fuskanta a wannan harkar?
Kai, na ga ƙalubale.
Ana cewa wai kana samun kuɗi gaban za ka samun kuɗi ga wahala ko Amma wani abin da ya bada mamaki, malam, jiya.
Duk duniya abin da nake so.
A lokacin da ka je wurin wannan hidima da aka yi ta makwabcinku, dan na ga an gayyace ka hidima ka je.
Insha Allah. Na je.
Akwai wani bawan Allah makwabcinmu, Baba Isu, na ga lokacin da ka ɗauka kwalbar turare ka sha, ya har aka tashi har kai ta daga hilin nan bai ba kallon ka ba. Wai malam, wannan abin bai sa wani abu ya faru ko ya abin yake ne?
Yau duk duniya kamar ni ne da girana. Sai kalar fentin da nake so.
Eh, haka ne.
Kuma duk duniya zan ba mutane ma shawara. Duk hudar da kake yi a duniya, to ka sa Allah a cikinta. In dai ka sa Allah a hudodinka, wallahi ba bambancin kin nasarar da zai ki samun ka. Saboda duk duniya Allah yana diba yanayi da zuciya. Duk abin da za ka yi, saboda idan abin da na ɗauki rayuwa kawai hanya ce. Wallahi ma Jamilu, duk hanyar da ka zaɓa ita za ka yi. In nan ka ce ita ce, ita ce.
Dama haka Dama haka yace, inna hadina sabila imma
In nan ka ce ita ce, ita ce. shakiran wa imma kafura. Duk hanyar da ka zaɓa ita za ka bi. Sai dai duk hanyar da ka bi ka tana da abu guda biyu: innahu ala razqihi laqadir yawma tabla sarai.
Gaskiya ne.
Dole akwai madakata kuma akwai ranar tunan asiri.
Dole ne.
So ni yanzu duk abin da zan yi, zan yi ƙoƙarin in yi abu guda biyu da hannuna. Ranar da muke hira irin wannan gab da wannan lokacin, ranar ban mancewa, ƙarfe 12:30 zuwa 1 saura, na ɗauki mamanmu na sa ta cikin rami.
La hawla wala
Duk duniya bangon daban da kamar shi. Ni duk wanda ya san ni unguwar ya san na samu gata.
Ai dama
Asalin gata. Dan ni wallahi ban ma san me ɗinki ba kala uku huɗu ba, a'a, 10 ake ma.
Kayya.
10. Duk wanda ya santa 10, sai kuma Allah a wannan mararin sai ya ɗauke ma wannan gata.
Kuma sai Allah ya ɗauki wannan gata. To malam, bayan wannan lokaci wani irin ƙalubale kai ta fuskanta? Tunda kaga dai in aka ce ɗa ya rasa mahaifi ko mahaifa gaba ɗaya, za a ga rayuwar shi ta koma kamar irin ta koma baya. Ma'ana zai ga kamar wannan magana da kai ta ɗinkin suturu, kaga za ka ga ƙarancin su ko da ana yi Maganar gata da kake yi, za ka ga ƙarancin shi ko da ana yi ma, dan duk wanda zai ma gata ba kamar sa Ya aka tsinci kai a cikin ƙalubale, malam, a wannan lokaci?
A wannan gaske ne. A ba malam, ai uwa ƙarshen zance ce. To gaskiya bayan rasuwar mahaifiyata, eh, na ga ƙalubale da yawa. Amma ban ga ƙalubale ba saboda mi ita a rayuwa Allah bai barin wani don wani ya ji daɗi, kuma Allah bai taɓa raba da wani ya turo mai wani ba. Gaskiya zan iya gode ma wasu mutane guda biyu.
Da masu da wane ne?
Dangin mahaifiyata. Hana rantsuwa ma in ce ma yan mamanmu. Iya bakin gwalgwado yadda zan ce ba zan takura ba. Daga Juma'a Sai Talata Zan je gidanta.
Kake ganin ta? La hawla wala
In na je, da gaske ne wannan, in zan ci duniya sai na ci na ƙoshi, kuma ta ɗauki kuɗi ta bani.
Kayya.
Duk juma'ar duniya.
Wato tana dai a matsayin na cewa tana matsayin mutum wanda aka rasa.
La ilaha illallah. Duk iya abin da waccan ke yi tana da rai, sai dai mi zaka ce dole ba wanda zai ma daidai da mahaifiyar.
Ah, babu.
Amma ni mutuwan mamanmu bai sa dangin uwa su rabu da ni, saboda dama hannunsu na tashi.
Sun riƙe zumuntan nan da ake tare da zumunta.
Asalin zumunta. Ko da za a yi abin da ni na san ban ji daɗi ba, duk da ka san duk yadda zaka zauna a rayuwa, yau zaka fuskanci wannan kalubalen, ka fuskanci wannan kalubalen.
Dole he ka
To a wannan bai hana na yadda nake so ba, ko kuma in na shiga matsala su irin ruwa su tsaki, ko da hakan zai bata masa rai, za su tuno da baya.
Malam, ya kake ji a ranka idan mutane suka yi maganganu cewa wane yanzu yana samun kuɗi gaba wane ya fara samun kuɗi, wane yayi kaza ne?
Ai, ni ba kamar bani.
Ya kake tsinta kanka a wannan lokacin kaza ana wannan dumumuwa?
Mutane ne zaka ji suna yin ɗumumuwa. Yau ni ne zan ɗauki ₦20,000 ko 10 in ba mutum. Zai iya dukawa ƙasa ko da ƙafa ka ce ya lasa, ya lasa don ya ma godiya.
Dan yi ma godiya.
Amma zai ma godiya ne dan bai ki wannan ni'imai ta ƙare daga wurinka ta koma kan shi ba.
Eh, haka.
Saboda ɗabi'a ɗan adam kenan. Yau duk duniya abu ɗaya zaka kalla. Ni dan kalli rayuwa daga kaina. Na tashi dan ibi loka, in ibi kuɗi, ban taɓa cin ko gora ba. Komi abin da zai hidda hankali bai taɓa burge ni ba. Zan je in yi abin da nake so. Yau ni ne zan je da in ma kitso, in ma miye, ban wannan hilin ƙwallon, duk inda ake shiri. Yau sai Allah ya ce man yarda Allahu bi khairi fa lahu bid din. Duk wannan abin sai ya ɗaya gehe, sai Allah ya tsaida ni wuri guda. Yau ga ni, ni ne in ka ga na hita dole wuri mai ma'ana ne zani. In ka gani aboki dole ko in ce ma wannan malami ne, abokina ne wanda zan ƙari da shi ta fannin sana'ata, zai ƙari da ni ta fannin sana'ata.
Zai ƙaru da kai.
Yau ni ne zan zauna, zan iya ganin mutum 10, 30. Cikin mutum 10 nan wa abin da wani zai gaya man daban da wani, kuma wallahi kowa zan bashi ansa daidai da ilimin yadda Allah ya bani.
Malam, kafin mu tafi cikin ɓangaren mutane da kake hulɗar rayuwa da su, a cikin irin waɗannan ayyuka da kake yi, wani irin abu ne kake ganin kamar da ka bambance tsakanin ɗibbu da tsibbu da kuma malamin Ƙur'ani, wani irin abu ne ko wa'anne irin abubuwa ne kake ganin Allah ya hore maka wanda in dai kai Allah yana fitar da kai kunya a cikin hudodin da kake yi, misali?
Gaskiya akwai
Kamar irin yanzu kaga misali kamar irin mata masu neman su samu mazajen aure, kamar mata da suke so su zauna lafiya a gidajen mazajen su da sauran irin wa'annan matsatsalin. Wa'annan ɓangare, ka san ita wannan harkar taku kowa da ɓangaren da ya fi shahara.
Kowa da ɓangaren da ya shahara.
Wani ɓangare ne kai Allah yake ruwa maka asiri, yake fitar da kai kunya idan ka yi wannan aiki? Saboda ka san ita duniya yanzu ta zama faɗaɗaɗɗa kuma ta zama a tafin hannu. Yanzu wannan hirar da muke yi, mutane da yawa a faɗin duniya suna kallonta, kuma ta yiwu cikin abin da zaka faɗi kila akwai wanda yana da irin matsalai, yana ma kila ko tana ko wani wata ƙasa mai nisa, sai ya ga ah, to tunda ga maganin matsalar shi a wuri kaza, mu kuma wakilan al'umma ne, iyakan mu isarwa, mukan sanya lambobin waya ana tuntuɓar mu. Kaga misali in wani ya ga videos ɗin mu zai ce to bari ya ɗauki lambar waya ya kira wani, da Allah wanan nan da ka hira da shi lokaci kaza, taimaka haɗan da shi. Mu kuma za mu haɗa mutum da mutum direct contact. Shi ne dalilin da yasa muke yin irin wannan.
Wannan aikin nasarar shi tana da fa'ida da abubuwa kamar guda uku.
Na misali.
Yau duk ma malami mai saurare na mai irin wannan huɗu, abu guda biyu zai riƙe. Ko yaya ne mutum in ya kira ka ya ce kai mai aiki, kai ƙoƙari kai mai, saboda duk duniya Wannan bai hidda ka.
Kakka an shi kuɗin shi kai shiru.
Duk abin da zaka tara ma mutum, in duk girman duniya ka tara mai da dukiya, wallahi zaka je ka barta.
Wannan gaskiya.
Ba wai tahiya ka bar dukiyar ma'ala ba, ba ma a tambaye ka ya ka tara ta ba, wace irin mu'amala kai da waɗanda suka ɗauki gaskiya da amana suka baka. Yau duk duniya wane ya ce ga 50,000 yi ma aiki, ko da zaka ci wani abu cikin kuɗin, ka yi ƙoƙari. To duk wanda zan ma aiki, dama ɗabi'a ta guda biyu ce. Sai na fara bincikawa in zai yiwu zan ma istihara akan matsalar. Ni dan wai ko ka kira ni ba sai ka ce min yi man istihara kan kaza, a gaskiya ba a taba ba. Duk wanda ya san ni, duk wanda ya san ni, wallahi da haka ya sani. Kawai zaka kira ni, sunana wani, sunan ma wani sa'i ban so kai wani ya ban lamba ka, kawai istihara nake so kai ma. Zan ma in zai yi, ruwanka ne, saboda ruwanka ne ka yadda umma, ruwanka ne ka yadda umma. Ni dai hana rantsuwa haƙƙina ne na istihara, ko tema daɗi ko kar tema daɗi.
Kai dai zaka faɗa
Da ni ɗabi'a ce zan gaya ma gaskiya abin da na gani kenan, saboda ba mai wuta ba mai aljanna. Shi wa duk inda ɗan adam yake hira ce.
Wannan gaskiya ne.
Yau zan gitta wani ya je yana ƙaunata, bai ma san da ba, zai je yana sona, zai je yana so ya mu'amala da ni.
Amma wani kuma zan gitta duk duniya ba wanda ya tsana irina. Dole samun wani abin ciwo ne ya hana wani bacci, amma kuma rabi da kwatan mutane samun wani ke sa wani ya iya bacci. Wallahi ban taɓa kallon wani wai ya hina ba, ko in tsaya tsaya gabana, a'a. Duk duniya in dai ilimin ka zai zauna a jikinka, to ka gane mai raba arziki Allah ne.
Kenan malam, in na fahimce ka dai, a ɓangaren bincike kana ganin Allah na fitar da kai kunya sosai.
Gaskiya ban taɓa samun ƙalubale.
In dai zaka bincika al'amari, to za a hita.
An gama. An gama.
Gaskiya ne.
Zan baka kuma maganin da ina da garanti kan shi, saboda ina da wasu iyaye ma yanzu a Jigawa wa'anda wannan zan iya cewa yanzu wani jigo ne wanda da farko na ɗan shiga yanayi, saboda mi na ɗan sa wata rayuwa a kaina wanda duk wanda zai ɗauki rayuwa zan zo wani sa'i ma sai ka kira ni in ki ɗauka.
Ka ki ɗauka.
Ina kallon kiran, wallahi zan ki ɗauka. Wani sa'i kuma kana ma Yauwa, na fara zama sele kawai rudin duniya ya tabbata kawai na ji na iya.
Lokacin kana ganin ka fara zama sele. Aiki ya fara tabbata.
Zaka kira ni, wallahi sai ma saurara kiranka, ko ka kira ni kawai ina can, ko ka kira ni kawai in tahiya ta, ko kuma ina ne baki ina gida, wallahi wani sa'i bai wa Allah kakan mu ke man wahala.
Yo Allah.
Allah ya ji kan dan Usaini bai mata ba da Ma'azu za su zaunar da ya ce a'a, ka zauna ka yi abin da ya dace.
Gaskiya ne.
Sai sa duk duniya wannan tsohon baban su dan Usaini yana burge ni. Ban mance wata hira da muka yi da shi. Ana ruwan sama muka zauna da shi, yake ce man, malam, ita baiwa riga ce.
Riga ce.
Ka je ka diba dubu wa'anda suka yi suka baka.
Da yawa ma ka.
Kuma yau duk duniya abin ka ke sa kowa ke banka.
Gaskiya ne.
Abin da ke ban ciwo a duniya, ni in ga kamar da talaka da mai kuɗi, haɗa ma da kiristan, duk waye su. Kawai an ce Allah na kowa, annabawa sai mai sallah, kuma duk na kusa da Allah annabi ya yi shi.
Wannan gaskiya.
To da za mu yi la'akari mu zauna kan mu bambance wani talaka ne, wallahi in dai abokan da na tashi da su a rayuwa cikin unguwata za su ba da shaida ta. Ban taɓa jin wani ya zo, ba wai na ce su ne da kwastam ba, a wani ya zo ya ce man yau dafa kaza na ji ba zan iya yi ba, har yanzu ban yi gani na ba kai na ba.
Baka jin wannan.
A'a, to me duniya?
Dama.
Sai yasa ko zan je in yi hidima in yi liki, sai a ce ai za su kare me. To dama ai ban san zan same su ba ai. Duk abin da babu su.
Inda da babu su suka samu.
Ni cikin gata na tashi, kuma gatan ya zo ya yanke. Wallahi a duniya sai da ta kai kahin in ce ma gidan da nake zuwa, wallahi cikin ranakun in dare, wallahi na sha in kwanta in yi tunanin me zan ci. In gari ya waye, na sha idan na tashi in yi tunanin me zan sa ma cikina. Wallahi ₦10 ta sha burge ni. An sha a yi to za a yi ankon molidi.
Ka ringa jin dar a
Kowa na hawa mambari, da ƙyal nake haɗa a tanhon da zan sa in yi ta zagaye.
Kai.
A tanhon ma nake ɗinkawa in yi ta zagaye.
Allah ya ji
Amma yanzu ina iya ɗinka ma mutum 100, wallahi ban ji komai a rayuwata ba.
Allah ya ji kan Imam Labaran, dama ya ce malmaru illa hadisan ba'da fa kun hadisan hasanan liman wa ya ce wai duk mutum hira ne.
Hasanan Hira ne.
In kana da rai, masoyanka hirarka ta alkhairi.
Ai, hirarka ta alkhairi. Yanzu dole dama ai,
In ka mutu kuma, masoyanka hirarka ta alheri, makiyanka hirarka ta daɗi.
Haka ma duniya take. Haka ma duniya.
To Allah ubangiji ya sa mu dace.
Saboda duniya iya mata yanzu sai Allah.
Yanzu malam, wace hanya ka bi? Kuɗi ka biya ko iyawa ce ta sa aka baka dakta na bugun ƙasa?
To ni dai gaskiya ba kuɗi na biya.
To wane ne ya baka wannan daktan? Za mu so mu ji wanda ma ya baka daktan nan, tunda da gani da kila wani rawar gani ka taka ka burge shi ya baka daktan bugun ƙasa.
Rawar gani na taka. Ba ma karama ba.
To wane ne wannan?
Duk da ya ce ummi uzuri.
To yi mashi uzuri kaka ɗi sunan shi, ya aka yi baka daktan bugun ƙasa?
To hisabi ne ake yi. Ina ga lokacin da na ciyo gasa a Abuja. Lokacin gasa ce aka ɗora, ina ga a gari akwai mutum ya kai bakwai.
Na'am. Wanda suka je wannan hidima.
Wanda suka je wannan. Ni ba ma akan wai a gasar na je ba. Wallahi kawai dai na je garin ne.
Ka je hidimar gaban ka ne?
Hidimar gaba na je wata mata ta ce a tana da candidate.
Sai abin ya riske ka.
To a cikin wa'anda muka yi gasar da su, akwai wani bawan Allah ana ce mai Malam Yusuf dan Gombe. Wallahi ya ban wahala.
Allah sarki.
A kai na ji a jikina. Ni kaina ka san ji a jiki. Dan kamar dai da na gama lokacin ban mancewa dan Usaini ya kira ni lokacin. Lokacin za mu je in yi ga yana ce mai wallahi wata gasa ma aka dora. Kaji kaji kaji. Har ma shi ne ɗaya daga cikin wanda zan ce ma ya ƙara min ƙwarin gwiwa.
Shi dan Usaini.
Shi da ce man ya kawai malam shi yana da garantin zan ci. Ni kuma lokacin wallahi har a zuciya ta ban kawo mara ba. A nan Gwarin fa Esther wata hotel da aka shi.
Abuja.
Na je kowa zo dai iya rawar ganin shi. To ka san ita a ƙasa akwai taurari, akwai kuma nasaba. Ka kalli mutum ka bugo nasaba ce ma ina ta ƙare. Matar tana da kuɗi, wallahi abin da aka sa ₦500,000 ce da iPhone 14.
Kayya, babban magana.
Ita matar kawai so take a yi mata ƙasa, saboda ba ta ce wadda akwai wanda kawai ita akwai wanda za ga shi duk duniya yana so a riƙa buga mai ƙasa.
A hiddo mata hukunci kawai ita
Shi dai kawai a yi mai ƙasa. Shi dai kawai a yi mai ƙasa. Na zo aka yi wannan, wannan ya zo yi, wannan ya zo yi, wannan to ba wanda ya iya hidin abin da duk na ji a iya fahimta ta shi zan hidi irin dan Kai, Malam Yusuf ina ya iya ƙasa.
Dan shi dan Gombe. Ya san ƙasar kenan. Gaskiya.
Duk abin da na ji zan hidi ya riga da To sai dai Wani la'akari da suka yi aka ce masa Bakatsine.
Ka san an ce maye kashe da maye.
To ina ba mutane shawara, duk inda aka ce wai wani Bakatsine ne, sai ka ji ana cewa kai
An shaharantar da Katsina. Eh, an shaharantar da Katsina an
Ana cewa Bakatsine ne, dukkan jikinsu sai la'asar.
La haula.
Wallahi hashi.
Tun baka ƙasa baka
Tun ban maye ba jikin shi ya la'asar. Saboda ai an ce mai ai Bakatsinan mutum shi duk inda Bakatsine yake kawai an riga ko ya ga ko matan mai suka yi aure wani gari ya ce ai 'yan Katsina ce ki tashi tsaye. Wallahi wata ɗan tsagwaron biyayya ce, saboda in dai biyayya ce ba wai dan yana gani na ba. Matan Katsina akwai biyayya.
Amma Malam, duk da haka dai ka san an ce mu na Katsina masu hankali ga hannun riga, ko riƙa sakan mai zai.
Wallahi ko riƙa Kuma Kabiru kurtun baƙin Aka ce tudu garin ɗan marna ta duk ɗakin kara tururuwa mai gayya har na masu asirin gado.
Ba mu da daɗi. Kuma ta a ruga da gudu in ba a take ba a faɗi. To Kaga kila an tabbatar da cewa a aikin, a irin kowane aiki in dai ya shafi asiri, kila ana sallama maka Katsina. Ka san kowane ne yanzu ka magana kasuwa, kowaye kai dole ka sallama maka Kano.
A Dole ina sallama maka Kano.
Kowaye.
Ni yanzu kamar yadda wani ya ce nake cewa kamar wani aiki da na je gidan sarkin Gombe shekara 4 da ta wuce. Malamin da ya abun ma, duk da ban yi niyyar gaya ma kowa ba, ranar ya abin, ranar na iya abin, ban ma san yadda ake abin. Amma da na abin ma kuma na nuna mina shi iya abin.
Yawa, lokaci guda kawai ƙwallo ta.
Wallahi lokaci guda na ɗauke karatu. Kuma ne abin shi kanshi yadda shi da ya mamaki.
Na'am, to yanzu malam, saboda lokaci, akwai mutanen da kake hulɗa da su, za a na ganin ka da su lokaci bayan lokaci. Za mu so mu ji wace alaƙa ke tsakaninka da waɗannan mutanen. Kamar misali akwai ɗan soja na gidan Alhaji Sirajo mai Asharalle.
Ɗaya kenan.
Ana ganin ka tare da ɗan soja a watan rara, kuma ana ganin kamar akwai wani aminci sosai tsakaninka da shi. Me ke tsakaninka da ɗan soja?
Gaskiya mutunci. Na san ɗan soja ne da daɗewa. Amma ban yi da sanin shi ba sai sila amini na.
Wane ne amininka?
Ma'azaman ma. Wanda in shi ana ce mai teri. Tunda sai da muka yi zama na wata 9. Kila zan iya ce ma a cikin wata 9 nan bacci kaɗai ke raba mu da shi. In dai zai hito za mu haɗu. Za mu hita ko da motar shi ko da mashin ɗin shi. Da lokacin ni ba ma abin hawa ne. Za mu hita ko da motar shi ko da mashin ɗin shi. To na san ɗan soja ne ta silan Ma'azu. Kuma gaskiya tsakanina da ɗan soja akwai kyakkyawan mu'amala mai ƙarfi.
Yanzu malam, in aka ce a iya zaman da kai da ɗan soja ka ba da labarin halayen shi, misali kamar ƙwara uku wanda ka sani, wani labari za ka ba mu?
Gaskiya zan ba da labarin shi.
Na misali kamar ƙwara uku halayen wanda an Halayen shi abin da ka sani.
Ƙwara uku ni dai a iya zama na.
Ai sanin mutum gaba ɗaya sai Allah.
A zama na. Sai Allah.
Amma abin da ka sani wanda kai ya bayyana gare ka a halayen ɗan soja.
Duk da dai Zan ba da guda biyu zuwa uku.
Wani abu za ka yi ko guda biyu ko uku? To,
Duk da dai ba tare da zan ce ma na shiga jikin shi ba. Ta silan Ma'azu na san shi.
Ina jin
Har muka zo muna wani irin gaisawa na su. An ce ɗan soja mutumin kirki ne. Zai yi ƙoƙari duk inda ka gayyace shi wata hidima Zai je kuma zai hidda ka kunya wurin.
Ya je.
Kuma duk dai abin da bai yi ƙarfin shi ba, kawai dai abin da zan ce mai kakka waɗa mi. Saboda shi ɗakwara ne shi.
Ruwan zafi ne ba Shege, wato ita ne mai ƙaya kenan.
da aboki da a ɗakwara ne. Bai zaguwa A bai zaguwa sai tsiga.
Gaskiya ne.
Duk bala'in ka baka zuwa ka kama ɗakwara haka ka zaga.
Ka zage ta.
Sai dai ka tsige ta. To kuma in ka bi shi, wallahi yana da sauƙin rayuwa. Saboda ni zan iya cewa gaskiya a mu'amala da ne da shi da wa'anda na san sun yi da shi, wallahi bai da girman kai. Kuma mutum ne wanda za ka iya gayyata shi wuri da confidence, ina da garantin zai je kuma zai ma abin da ya dace. Kuma wai kaka ga mutum wai ya je wurin hidimarka, kamar ni jiya da wasu suka zo suna magana ta hannun cikin gida, wai na ɓata kuɗi. A duk wanda kaga ya ɗauki kuɗi ya baka, ba dan bai san sa Kuma duk yanzu kamar ɗan soja, wallahi bawan Allah na ya sha wahala.
Ba dan bai san kai.
In mutane za su kalli wahalar da ya sha a rayuwa, dan yi abu da kuɗin shi, bai ma dace ka kalla ba.
Kahin nasarar ta zo an sha To shikenan.
A ya sha wahala. Bawan Allah ya yi rawa, ya yi abubuwa duk dan ya tsira da mutuncin shi.
Malam, ka ce wai ɗakwara ne baya zaguwa.
A he tsiga.
To ai ka san ana shan maganin tsinin ƙarhe, ana shan maganin tsinin ƙaya. Ni in muka haɗu ga ni ga ka gashi, zan zage ta gaban ka kuma hannuna ba zai fashe ba. Bayan ɗan soja, malam, akwai ɗan Usaini mai waƙa.
Mai waƙa.
Shi kuma wasu alaƙa ke tsakaninka da shi?
Alaƙa ce mai muhimmanci sosai ma, mai daraja, mai girma, inda yanzu ɗan Usaini za a iya yin laifi ma gidan shi in je in yi hukunci ta zauna.
Akwai aminci sosai.
Mai ƙarfi ma, ina ganin mutuncin shi, yana ganin nau.
Na'am, to shi kuma malam ɗan Usaini a irin halaye zaka faɗi nashi?
Gaskiya zan haɗa halayen ɗan Usaini suna da kirki.
Yana
Halayen shi kamar guda uku da zan hidi. Kuma gaskiya haka halayen shi suke.
Ka faɗi kirki.
Na faɗi yana da kirki.
Na farko.
Ɗan Usaini za ku iya zama da shi. Duk shawara wadda daga zuciyar shi ce ko kuma ni in abu ya damai zai zo ya gaya ma.
Baka ita. Kuma ko da abu zai bata maka rai, bai jin tsoron hidi maka shi dan gudun kaka jin ranka.
Wallahi bai jin Shi dan ana ɗan Usaini da shi duk duniya matsalar shi guda. Ka kawo hidimar da ya san ta yi ƙarfin ya ma ita. To gaskiya A ba zai ba fa.
Bai. To amma in ba zai yin ba, zai gaya maka?
A zai gaya ma gaskiya.
Kawai inda Ba laifi.
Ai kaga ba laifi kenan. Yawa, ai dama wayar ka
Sai dai ka kawo mai hidima, ko kuma ana tahiya ka nuna mai gabata imawa da kaza, kai zai ga yana da hidindimu da yawa.
Ba zai yi ba.
Ai matan shi uku.
Kai.
'Ya'yan shi 10.
Babban magana.
Ka ku ga duk mai wannan zaka iya yi mai uzuri.
Akwai aiki gaban shi, gaskiya ne.
Zaka yi mai uzuri mai ƙarfi.
Gaskiya ne.
Saboda kaga yana da aiki gaban shi, banda 'yan uwa da hidindimun mutane.
Yanzu malam, saboda mun riske ka a ranar Juma'a ne, kuma mun iske ka da 'yan hidindimu da dama, to mun dai gode da lokacin da aka bamu, amma wani kira gare ka ga masu irin wannan hulɗar taka?
To, ina kira da masu irin wannan hulɗa, abu guda biyu bai sa yi nasara.
Na'am.
Ita wannan hulɗar, duk wanda zai ce zo, na ɗora yaƙini kanka, ba dan Allah ba zai mai ba.
Gaskiya ne.
Wannan wani yaƙini ne ya ɗora a kanka, to kai ƙoƙari kakka yaudari kanka da wannan yaƙinin da ya ɗora. Na gaya ma shi kamar madara ta shiga cikin ƙasa, duk ƙwaƙwaƙwai ka haƙura.
Ta riga ta zama ta ƙasa.
Ta lalace wallahi, ba rabanka ba ne.
Na'am.
Kuma duk abin da zan ba mai irin wannan hulɗa, hulɗa ce mai ƙalubale, hulɗa ce mai haɗari, hulɗa ce mai sa kuma ka faɗa shi shigi ga Ubangiji.
La hawla wala
In har kai wauta, za ka faɗa rijiyar da baka lissafa zarhinta ba. Me yasa na gaya ma haka? Yau kai misali, ko da ba a taɓa yi ma mutuwa ba, wani naka bai mutu ba, ko kuma unguwarku ba a yi ma mutuwa ba, ko kuma ɗan uwanka, yau ka sa kanka kamar irin cikin ɗaki na kwano wanda ba ta inda iska zai shigo, ana tsantsagwarar rana, kwanon rihe yake, sai ka kulle kanka cikin ɗaki ka awa 5.
Ai ba ta yiwuwa.
Ya za ka je cikin wannan To, Idan ko ka jarraba wannan imanin haka ka zauna, to yaya za ka yi da inda za a saka?
Ai ba ta yiwuwa malam. Ai ko ka sa takalmi ya mutu.
Duk duniya tashi biyu ne a rayuwa in bacci ya zo ma. Ko dai ka kwanta ka tashi ka sallah asuba, ko kuma ka kwanta ka tashi ka ansa tambayar kabari. Ni na san da mutuwa, ba taɓa shawara ko wai a ce ka shirya mata don tahiya ba.
Haka.
Wallahi shi hali riga ne. Wallahi duk wanda ka sa shi zai ɗauke ka.
Ko na ƙwarai ko na banza.
Ita wani gama, kamar yadda na gama a baya, duniya zaɓi ce. Duk hanyar da ka zaɓa ita za ka bi.
Gaskiya ne. To yanzu malam, abu na kusan biyun ƙarshe. Ita al'adar wannan tasha, idan muka tattauna mukan yi tambayoyi biyu, su ne na ƙarshe. Abu na farko a cikin tambayoyin nan biyu, yanzu malam, idan misali wani ya kira mu a lambobin wayan da muke sawa a YouTube ɗinmu, idan ya so mu kawo shi wurinka, ba matsala, za mu iya kawo shi lafiya lau?
Wannan duk ba damuwa ba ne.
Sannan abu na ƙarshe malam, mukan al'adar wannan shiri, da yake shirin namu Tumbin Giwa ne, yana tattaunawa da kowa, mukan tattauna da mahalba, mafarauta, 'yan tauri da sauransu. Idan muka tattauna da mahalbi, muka roƙe shi irin maganin bindiga, zarci da sauran abubuwa. Idan muka tattauna da ɗan tauri, muka roƙe shi maganin ƙarhe da sauran irin abubuwan da suka shafe shi. Idan kuma muka tattauna da malamai, to malam, ba mu san kai me zaka ba mu ba yau. Ni dai bani shan turare, dan yanzu nan kaina ciwo kawai yake na kaga da Ah, wallahi bani shan turare.
Ba shan turare. Amma turare na da
Ai malam, wannan turare da ka sha jiya.
Kai na abokina.
Ni in na sha shi kila yanzu da na rasu.
Kai na abokina Ma'azu.
Na'am.
Ka san duk duniya wani irin mutum ne wanda shi ma kamar in ce ma rana ce mai wahalar takawa.
Na'am.
Yanzu nan zai iya yin shekara ya iya ɗauke nauyinka na sati kamar 4 zuwa 5. Rana guda kuma an ka ɓata mara rai ka ji a jikinka.
La hawla wala quwwata.
Shi kuma haka yake.
Bai da haƙuri.
La ilaha illallah, amma kuma yana da kirki.
Ruwan zafi Kaza ake hankali.
Yana da kirki na tashin hankali.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, Jamilu Baushe suna na, dan autan malama na garin Katsina. Kamar da kuke gani dai, ga mu tare da Malam Aliyu Bakatsine a cikin wannan ɗaki nashi inda yake gudanar da wannan harkoki. Kofar mu buɗe take ga mai buƙatar malam ya mashi wani bincike. Ya ce ba ma sai ka zo daga inda kake ma, in dai ka ba da gaskiya za a baka amana, kuma insha Allah za a yi maka abu tsakani da Allah. Malam ya yi kira kai tsaye ga masu irin wannan harkar, ya ce ko ba komi dai ka sa kanka cikin kwano, kai awa 5, ka rihe kwanan nan ya zama ba inda iska ke shiga.
Ka riƙe amana.
To in kayi wannan sai ka tana kuma inda za a sa ka. Kuma ya ce kwanciya biyu ce, ko dai ka kwanta ka tashi ka sallah asuba, ko kuma ka kwanta ka tashi ka ji tukane sun danne maka kai.
Ko ka tashi ka
Da haka ya rage namu ga masu irin wannan sabgogin, kowa ya shiga hankalin shi ya san cewa akwai tafiya gaban mu mai nisa.
Dole ne ka gwada. A dole ne.
Malam, muna godiya da wannan dama da ka bamu, kuma muna fata in Allah da a karo na biyu in mun sake neman dama zaka sake bamu dama.
Insha Allah zan ba ku
To muna godiya malam, Allah ya sa a gama lafiya.
Ina godiya ga wasu masoyana.
Na'am.
Akwai Ibrahim.
Na'am.
Wannan duk duniya zan iya cewa in dai a zaunar da ni, a yi man bani shawara, in ji kamar ban rasa wani shaƙiƙi na rayuwata ba.
Na'am. Na'am.
Yana ɗaya daga ciki.
Na'am.
Bai zan yi ɗayan kiyaye shi ba, saboda ina ɗayan kiyaye shi Kowa ya san Amma dai Ibrahim Ibrahim ne.
Kowa ya san shi. To ba shi a Ibrahim. Ba shi a Ibrahim ɗin shi. Eh. Sai wa ka ce mutum uku ne.
Akwai asali na biyu, zan iya ce ma Ma'azaman ma.
Na'am.
Shi ma gaskiya muna da kyakkyawan mu'amala da shi.
Shi ma yakan faɗi ma gaskiya akan al'amura.
Yana faɗi, Muna rayuwa da shi ta amana.
Na'am.
Saboda na san shi, ya san ni.
Na'am.
Mun yi zama na mutunci da shi.
Na'am.
Ina godiya ga Malam Na'im.
Na'am.
Wanda zan ce a ɗauke ni a fara bari na gari.
Na'im da Godiya. Nan wurin gidan Larawa, shi ma malami ne. Dan shi yanzu gaskiya ya ma sha kwana.
La ilaha
Allah ya sallama Na'im. A gaskiya Yana da kirki fiye da yadda baka tunani.
Ya bai da abin da yake buƙata.
Shi kuma wannan zan iya cewa wasu na cewa uban gidana ne, kuma me ya alaka ta da shi, me ya raba mu da shi? To ma ya cewa mun raba da Na'im ko kuma wai mun yi haɗa da Na'im ko ba mu tare da Na'im, rayuwa tana zuwa da yanayi.
Malam, a karo na biyu in muka ziyarce ka, za mu ji asalin alaƙa ka da Na'im.
Insha Allah. Yauwa.
Za kuma mu ji ya aka yi aka yi haɗuwai.
Ya aka kuma aka yi rabuwa.
ya aka kuma In an rabun ya aka aka rabu.
Sai kuma Malam Muhammadu wanda yake shi ana ce mai Kaduna. Shi kuma wannan kiɗin tashi ne idan an zo.
To shikenan.
Allah ka ji kanmu na lahira. Amma da wani malami ya ce wai ba duka ba. In na je wurin majo kenan. Ka amma malam na baba hirar da tana da yawa.
To shikenan.
Kuma wanda da yawa sun shige ma kuma gaskiya suna da muhimmanci a rayuwa.
Malam, mu guntse ta haka, malam, in muka In muka zo
Ba kamar malam na baba. Uban Maryam, uban Usi.
In muka zo, malam, za mu yi wannan zama na musamman, sai ka warware mu alaƙa ka da wa'annan mutane da kuma shi wannan malam na wanda kusa da kai yake, tunda daga nan zuwa gidansu kaga ba ba wani nesa ba ne ba.
Ba nisa gaskiya.
To in Allah da za mu kama masu kallo yadda zaka bambance mamu mutane, dan masu irin wannan cece kucin ta wannan hanyar ne za su gane cewa ba wai rabuwa kuka yi ba.
Gaskiya ba A ba abin da ya raba mu wallahi.
Tana iya yiwuwa kila kuna da makulli ɗaya ne da kuke buɗe ɗaki.
Makulli ɗaya ma ba abin da ya raba mu da shi.
To sai ya kasance kila makullan sun samu matsala, to amma za a rarraba wa mutane wannan insha Allah a karo na biyu.
Duka zan warware ma kowa.
To malam, muna godiya.
To insha Allah, godiya muke.